Sanatocin Arewa sun yi martani mai jan hankali dangane da cire takunkumin ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sanatocin Arewacin Najeriya sun yi martani mai ɗaukar hankali bayan ECOWAS ta cire takunkumin da ta sa wa ƙasar Nijar. Wasu sanatoci a Najeriya sun ji daɗin yadda ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta ɗaura kan jamhuriyar Nijar. An yi juyin mulki a Nijar a shekara ta 2023, har zuwa yanzu ba a mayarwa da 'yan mulkin dimokuraɗiyya mulki ba, lamarin da ke ɗaukar hankali. Rahotanni sun bayyana matsalar da ECOWAS ta duba don ɗage wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ta ƙasar Nijar. Salihu Ibrahim, wanda shi ne ya ɗauko mana wannan rahoto, sanatocin Arewa sun yaba wa shugaban ECOWAS bisa ɗage takunkumin da suka ɗaura wa jamhuriyar Nijar. Idan ba ku manta ba, an ƙaƙaba shugaban sojan mulkin Nijar takunkumi ne bayan juyin mulki a ƙasar da ake a arewa maso yammacin ƙasar a ranar 26 ga watan Fabrairu. Shin kana son ba mu labari da tattaunawa da wannan? Sai ku bi mu a comment description domin ba mu amsoshin maganganunmu ko kuma comment. Sanatocin Arewan sun magantu kan ɗage takunkumin. A ɓangare guda, zauren sanatocin Arewa ya bayyana yabo ga ECOWAS bisa wannan aiki na ɗage takunkumi, inda ya bayyana goyon baya ga hakan. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, a cewar sanatocin, tabbas ECOWAS ta duba yanayin tare da martaba 'yancin na ɗan adam a wannan yunƙuri. Sun kuma bayyana cewa tabbas ɗage wannan takunkumi zai rage raɗaɗin da Nijar ke ciki na bayan juyin mulki. Idan ba ku manta ba, tsohon shugaban Najeriya Gabon ya sasanta rikicin ECOWAS da Nijar da Mali da Burkina Faso, za a janye musu takunkumi kamar yadda aka faɗa a baya. A mayar da mulki hannun 'yan dimokuraɗiyya, in ji sanatocin. Haka zalika sun yi kira ga shugabannin sojin Nijar da su duba tare da mayar da mulki kan turbar dimokuraɗiyya kamar yadda ake yi a baya. Sun kuma buƙaci masu ruwa da tsaki da ke tsakani da su kasance cikin tattaunawa kan yadda za a ɗinke duk wata ɓaraka da ake fuskanta. Tun bayan juyin mulkin Nijar aka samu cece-kuce da dama a ɓangarori daban-daban na nahiyar Afirka, musamman Najeriya mai maƙwabta da Nijar. A wani rahotanni na baya-baya kun ji yadda ECOWAS ta bayyana ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba Nijar. Sannan mutane suna duba yiwuwar ko takunkumin da aka ƙaƙaba zai biyo bayan buɗe bodar da take tsakanin arewacin Najeriya, wacce ta haɗa da Katsina da kuma Jigawa. Wayannan bodoji dai ana shigo da kayan abinci kuma a shigar wa ƙasar Nijar. Ana ganin cewa wannan ɗage takunkumin zai ba da damar shigo da kayan da Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni da shi. Sai a biyo mu a shirinmu na gaba. Kar ku manta, idan yau kuka zo, ku danna subscribe a wannan tasha mai albarka. Mun gode.